Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. To, wannan yaren na yau yare ne na injiniyoyi. Misali abinda nake nihi, wannan bidiyo ne na injiniyoyi masu unlock, masu cire wifi, masu cire schéma da dai sauransu. Amma dai a taƙaice bari in je in nuna ma ɗalibi abin da nake nihi. Abin da nake nihi a nan kamar shine akwai abin da muke ce ma editing misc data. Na san ɗalibi wanda ke harkan unlocking ya san editing misc data, wanda misc data wani file ne na ƙwaƙwalwar waya. Yanzu misali wayan da kake riƙe kana kallon wannan bidiyon nawa, to yadda kaga ɗan adam, Allah na sha tuba, Allah dai ka yahe min, yana da ƙwaƙwalwa, an zuba ta da jiyoji da jini da ɓargo da me. To ita ma kwatankwacin misali waya nata kamar kwatankwacin haka ne, tana da wannan ƙwaƙwalwan wanda ake kira da misc data, wanda wannan ƙwaƙwalwan dukan wani abu da ke tahiya a cikin injinin wayan da kake kallon wannan bidiyon nawa, to shine muke kira da misc data. Wanda shi wannan misc data a cikin shi ne ake iya zuwa a saka wani abu wanda za a iya sa ka kasa yin wani abu da ita in dai ba ka san wani abu ba. Misali a dukkan wasu kaya na unlocking tool, na cire wifi, na cire schéma da dai sauransu, na san za mu riƙa ganin akwai inda aka rubuta partition manager. Da Faransai na san za a rubuta partition manager. Partition manager. Ma'anar wannan zai iya matso ma misali da ƙwaƙwalwan waya ne gabaki ɗayanta ta zo maka a matsayin file. Bari in nuna ma na wata waya da na yi na matso ƙwaƙwalwanta wanda muke kira da misc data. Yanzu misali idan na zo nan sai na koma kan ɓangaren Tecno, daga nan Tecno sai na koma kan ɓangaren Tecno KL4. To idan na koma KL4 haka, yanzu idan ka duba nan akwai inda aka ce partition manager, partition manager da Faransai kenan. To idan ka danna zaka matso duka ƙwaƙwalwar wannan wayan ta zo maka a matsayin file. To misali ni da yake na riga na yi wannan, ina magana ga waɗanda suke son su cire wani abu da muke ce ma security plugin. To misali ga file ɗin da na riga ni save bayan na yi reading ɗin ƙwaƙwalwar wayan gabaki ɗaya. Ga file ɗin da na samu mai suna misc data. Wannan misc data ɗin wanda shine asalin ƙwaƙwalwan waya gabaki ɗayanta da dukkan wani abu da zaka yi idan ka kunna waya lokacin da take kunnuwa, tun daga lokacin da ta kunna tana Tecno, take ta loading, take ta jujjuya, to wannan file ya fara aiki. A cikin shi ne RAM, IMEI number, network, a cikin shi ne duk wasu abubuwa suke a cikin waya. In ba dan su babu da za a yi ka samu ma waya layi ta yi. In ba dan su ba kai babu da za a yi waya ta zan waya. Kai ba dan shi ba da waya ma kamar MP3 ba ta da bambanci da radio MP3. To yadda za ka yi editing ɗin wannan misc data a yau shi zan nuna maka. Misali kayan kai editing misc data, akwai wata software da muke kira da HSD wanda za ka iya zuwa ka yi downloading ɗinta, kyauta ne. Idan ka je a Chrome ɗinka ka rubuta HSD download, idan kana amfani da Windows ka sa Windows, in Mac kake amfani ka sa, in Linux ka sa. Bari in buɗe HSD ɗina kamar haka gani. Bayan ka buɗe HSD ɗinka kamar haka yadda kake gani, abinda za ka iya gani a HSD ɗinka kamar haka za ka iya ka gani, za ka gan shi empty, baya ɗauke da komai. To dama ni na riga na amayo da shi file na wayar da nake so in yi ma editing na misc data. Idan ka zo ka buɗe, don saboda dai ka fahimta, yana da kyau file ɗinka ka yi mishi suna, domin idan ya zama to kana aiki akan wasu da dama amma kuma ka aje misc data ɗinka na wata wayan, ka koma ka aje misc data na wani wayan, sai zaman to cewa baka yi musu suna, kaga zaka iya rikicewa. Amma idan ya zama to kowane dossier, kowane file ka riga ka yi mishi suna, kaga babu zancen rikicewa. Kowane misc data ka san inda ka aje shi. Misali sai zaman to ka yi dossier biyu guda biyu nan, bari in yi maka misali abin da nake nihi. Ma'ana ka yi file guda biyu a nan. A nan ina iya rubuta mai Samsung. To kaga in ka tai wajen save nan na Tecno KL4 ne, a madadin wai kai save ɗi ne a Tecno KL4 ko kuma a wata abu, kawai sai kai mistake ka zo ka kaɗa shi a cikin dossier ɗin Samsung. Kaga idan ka tai zaka je ka ɗauko shi ka maka ma wancan Tecno KL4, Kaga za ka iya lalata waya, ko ba haka ba? To amma idan kowanne kai mishi suna, ka san inda ka aje shi, kaga wannan zai rage maka wahalar aiki. To ni dai wannan Tecno KL4 ne. To abin da zan yi a nan shine, yanzu zan ɗauko wannan misc data ɗin. Za ka gan shi guda biyu, akwai file slash file_map dot amt ko point amt ko point imt. To ba shi ake buƙata ba, wannan mai misc data dot bin ɗin nan. Yanzu idan ka ɗauko, sai ka jeho shi akan wannan manhajar taka mai suna HSD. To da shigowar shi a nan, na san ɗalibi dai zai iya rikicewa, shi ce, "To wannan abu ya ne yake?" Amma kada ka ji tsoro kuma kada shi baka tsoro. Abu biyu ne muke buƙata a nan wanda za mu yi amfani da su. Wannan da abin da gani ƙwaƙwalwa ne na wayan da kake amfani da ita yanzu haka. Wannan wanda kake kallon wannan bidiyon nawa tana da waɗannan abubuwan, dan inda ba ta da su, babu ta yadda za a yi ka kalli wannan bidiyon nawa. Tun daga IMEI number na ka zuwa serial number, duk suna a wannan wurin. To amma abin da muke buƙata nan ne mu yi amfani da su abu biyu ne. A cikin wannan code ɗin nan akwai wani code da muke kira OOC100, akwai kuma code na biyu wanda muke kira OOC17FO. Code ɗin nan guda biyu su kawai muke buƙata. Code na farko da za a yi ka samu, saboda suna nan dubaye miliyuka a nan, idan ka ce ka ta tara kai ƙasa, gaskiya kafin ka samu shi za ka iya kai daga yanzu ƙarhe 10 na sahe, ina tunanin za ka iya kai kamar zuwa azahar baka ƙare ba. Amma saboda sauƙi, idan ka duba a nan ɓangaren akwai inda aka rubuta search, sai ka zo find, sai ka rubuta active active. Idan ka rubuta active a nan sama inda an ce search direction, sai ka sa all, sai ka zo ka danna OK. Yanzu file ɗinka ka riga ka je ka nemo wannan, sai ka komo a kan nan inda an ka ce 31 ɗin nan. Kaga wannan wajen inda an ka ce 3A ɗin nan, 000 C100, ai gashi nan ko 00C100. To daga nan wajen ɓangaren inda yake 3A ɗin nan, sai ka zo sai ka taushe, sai ka ja, ka riƙa ja, ka riƙa ja, ka riƙa ja. Ka gani? Sai ka kawo daidai setin nan. Kada ka taɓa wannan mai wani A. Yanzu kaga ka riga ka lulluɓe wannan 00C100 kamar yadda na gaya ma. Sai ka zo ka danna nan, sai ka danna fill selection. Bayan ka danna fill selection, kaga 00 ya hito ma, shine value ɗin ka, hex value. Sai ka danna OK. Yanzu idan ka kula a nan, wannan active da a wurin ai ta riga ta hita. To yanzu mun gama da 00C100, sai mu koma mu nemi wanda ake ce ma 00C17FO. To sai mu riƙa ja. To da yake sai kun taya ni wajen ɓangaren duba, saboda lambobin suna da yawa, kada in yi mistake saboda suna da yawa. Ni dai wanda nake nema 00C17FO. In kun ka ga na wuce, ku taro ni, saboda lambobin suna da yawa. Duk da na yi ne domin in nuna ma ɗalibi. 00C17FO, 00C1. Ku ɗan kama ku riƙa duba min injiniya, sai ka kula da kyau a wurin nan. Ga wanda nake nema nan, na gan shi nan, 00C17FO. To abu na abin da ke so ka lura, za ka ƙirga sai ka kai ga layi na shidda ɗin. Yanzu misali ga 00C17FO na, sai ka taho ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Kaga layi na shidda ɗin nan? To a na bakwai ɗin ina tunanin, bari in gani in azana. Yawwa, haka ne. Idan na bi layin mai 36 na sama, shi nan ne. To sai ka zo kai highlighting ɗin waɗannan guda biyu da a wurin nan kamar haka. Bayan ka highlighting ɗin, sai ka danna 3A. Ka kana nan 3A ɗin nan, sai ka zo kawai file ɗinka ya riga ya haɗu. Yanzu na riga na yi save ɗin wannan file ɗin na ƙwaƙwalwan wayan, na cire wancan security plugin ɗin, wanda dai na san ɗalibi security plugin ba sai na gaya ma ba, mun riga da mun san menene security plugin. Yawa, yanzu da za mu koma in sake ɗauko shi, na riga na save, ina tunanin yanzu za mu ga ya zan kamar guda uku. Yanzu ka gani, yanzu nan kaga ɗalibi, idan ka duba za ka kamar ka rikice, za ka ga a ɗazu guda biyu ne, amma yanzu ya koma kamar guda uku. To kadda ka damu, koma da menene, waɗannan guda biyun ba wani amfani da za ka yi musu.
Ba wani amfani da za su yi maka. Wannan na farkon kawai shine dai asalin file ɗinka. Ka gani, yana nan editable. A bidiyo na gaba, ɗalibi, zan nuna ma da za ka yi ka gane shin waya SPD ne ko kuma MTK, saboda yana da kyau idan kana wannan sana'a ta flashing, unlocking, ka san cewa shin waya SPD ne ko kuma MTK. Amma ka sani, ba hannuna ba ƙafata, idan ka kuskura ka ƙetare doka, ka yi aiki da gangan bayan ka san cewa wannan wayan ba waya ce ta gaskiya ba, ka tashi kai mata wannan aiki, ba hannuna ba ƙafata. Ka riƙa sanin irin wayoyin da za ka yi aiki. Sannan kuma duk wanda ya kawo ma aiki, idan har ya kasance mutumin na mai gaskiya ne, ka sani. Idan ka ga waya da matsala da damuwa, kada ka kuskura ka yi. Idan ka ga mutum bai kwanta ma a rai ba, ko kuma wannan alamun ɓarawo ne, kada ka yi. Idan mutum zai kawo maka waya, misali, kai mishi irin waɗannan ayyuka, shi kawo maka receipt ko kuma shi kawo maka carton ɗinta, shine bayani. Idan babu wannan ya dage dole dole sai ka mai, to me za ka yi a nan? A gani na, ko ka ƙyale aikin nan, ko kuma idan akwai yadda za ka yi ka sullace mai, to ka sullace mai, ka rabu da aikin nan kawai, ya yi maka. Kada kuskura ka kaɗa kanka akan aikin da kasancewa zai ja ma matsala. Sannan kada ka kuskura ka ce ka yi ƙoƙarin canza IMEI number, domin canza IMEI number is illegal, abu ne wanda ya saba ma doka. Kada ka kuskura, abokina, ka tsaya ka ci halal ɗinka. Halal ko kaɗan kake ci, insha Allah wata rana za a ci babba. Abin da dai bana so shine ka yi amfani da abubuwan da nake koya, ka je ka koya, ka zo ka damfari wani, ko kuma a'a, ka je ka yi aikin da ya zo saba ma doka a riƙe ka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Idan kana da wani tambaya ko kuma ƙarin bayani akan wata manhaja ko kuma wani software, musamman abin da ya danganci abin da muke koyawa, ko ni ko kuma mai gidana Malamin Gida, to kana iya min bayani a ƙasar wannan bidiyon, ko kuma ka same mu a website ɗinmu mai suna www.malamingida.com, ko kuma a website ɗinmu mai suna www.danbakarya4repair.com.ng. Haka zalika muna koyar da training a kyauta ruwan Allah, tun daga Microsoft Word har zuwa CorelDRAW har zuwa gina website gabaki ɗaya. Idan ka caka shafinmu da ke a YouTube mai suna Malamin Gida TV, za ka iya samun duka waɗannan koyarwa a cikin harshen Hausa tsantsa zalla, yadda za a yi maka bayani gane, sannan kyauta sadaka ba tare da an karɓi ko kwandalarka ba. Na gode, kuna tare da Injiniya Salo Yusuf. Ma'assalam.